Abun nema ya samu.
Ubangiji Allah ya mana sauƙi, Allah kawo mana sauƙi. Wannan harka yanzu abubuwan ya riga shi ma ya dai samu bai ba da yadda ma dai za mu yi. Muna fata da Allah da gwamnati ta shigo ta duba lamarin mu, ta diba mu. Dan Allah da ne ba a sauko mana da kayan nan, ko da yadda ne talaka ne zai samu dai ya amfani da shi. Mu dai abin da muke fata kenan, dan Allah da ne ba a wurin gwamnati. Fulawa ta riga ta yi tsada. Abin da za ka samu yau ka zo ka ci da iyalinka babu shi. Ya riga ya yi wahala. Komai ya riga ya yi tsada. Ba shinkafa ba, ba masara ba, ba gero ba, ba dawa ba.
Kuke kira su kuma da fulawa?
Ai gaba ɗaya tun daga sama har ƙasa, tun daga shugaban ƙasa har gwamnati na ta yawa ta jihar Kano.
Kai kana gurasa ne?
Ni shayi nake.
To me ya shafi shayi da fulawa?
Ai shayi, ai gaba ɗayan su ai fulawa ne. Biredi fulawa ne. Biredi fulawa ne.
Sannan mutane da dama kake raba suke cin abinci a ciki. Su ma yanzu suna tsuguni. Gwamnati ya kamata ta duba fulawa kullum sai dai a dinga ƙara masa kuɗi. Wai da me za mu ji? Dan Allah, dan Annabi, gwamnati ta duba wannan al'amarin. Mun gaji, yanayin rayuwar nan ya yi mana tsada. A taimaka a sassauta mana kuɗin fulawa. Dan Allah, dan
Wannan zanga-zanga da muke yi ba mu yi ta don komai ba, sai shugabanninmu su gani, su ga halin da talaka yake ciki. Kasuwancinmu na talakawa ne, saboda idan mai kuɗi ya gani wallahi ba zai iya ba. Talakan dai shi yake yi. Muna cikin masifa wallahi. Fulawa ta fi ƙarfinmu wallahi. Muna cikin bala'i, don girman Allah a shiga cikin wannan lamarin. Wallahi ga yara, yawancin mu zawarawa ne, don sana'a ce ta mara ƙarfi. To yanzu mu ma ta gagare mu, gashi muna cikin bala'i da masifa na tsadar rayuwa wallahi. Abinci gagara ƴaƴanmu suke, makaranta da yawa an kora mana ƴaƴa saboda ba mu da kuɗin da za mu biya.
Nawa ne?
Jarin mu ma ya karye wallahi, ta kai ta kawo kwata ne yanzu suke gurasa rabi da kwata. Wallahi barin gidajen mu muke yi saboda bala'i.
Nawa kuke siyan gura fulawa
Mun fara zanga-zanga tun fulawa tana 16,000, amma gashi shekara ta zagayo mun ɗauki fulawa 43,000. Wallahi muna cikin bala'i, ita ce abincin talakan, to yanzu mu ma ta gagare mu. Wallahi mu da 'ya'yanmu gudu muke daga gidajenmu, ba mu da yadda za mu. Wallahi ko yaushe muka je ɗaukar fulawa kullum sai an mana ƙarin 1,500. Yau gashi wallahi ko ni jiya da na je siyan fulawa ta ne mu kwanta, ba ni da kuɗin da zan siya. Da jari na, tsananin bala'i da masifa na wannan rayuwa da muke ciki wallahi shi ya hana ni yin gurasa, ba ni da jari, ba ni da kuɗi. Duk wanda isan yana da hannu da shi akan zai taimaka mana, daga shugaban ƙasa kama kansila, dan Muhammadu Rasulullahi su shiga cikin wannan magana. Mun shiga uku wallahi mu da ƴaƴanmu ba.
Kamar wacce fulawa, kamar wani kamfanin fulawa ne fi tsada?
Ba zai yi sata.
Kamar wani kamfanin fulawa ne yake, kamar wani kamfanin fulawa ne yake?
Mu yanzu maganar Allah da IRS muke amfani ta Abdul Samad. Ba mu da wata fulawa mu da muke amfani sama da ita, saboda ita ya muke jin daɗi. To ita kuma ta zame mana masifa, ba mu da kuɗin da za mu siye ta.
Nawa ne kuke sayan buhu?
Wanda yake son ya ga gurasa ƴar musulmi, wallahi ki zo gurin mu mu gwada. Wallahi, wallahi za mu tafi hutu. Wallahi za mu tafi hutu. Kuma wancan karon ma da muka tafi hutu ba wanda bai yi hutu. Amma a wannan karin maganar Allah za mu, tunda baka da jari ma yaushe wani dole, ai dole ne ma za ka tafi.
Me sunan gidan
Masu jari sun daina bashi fulawa, sun daina babu bashi bashin fulawa.
Damuwar mu biredi baya sayuwa wallahi, fulawa ta yi tsada, kasuwa kuma lalacewa yake. Sana'ar nema take ta gagara, abin da za mu ci ma nema yake mana wahala. Ba a samu a ci sau uku a rana, sau ɗayan ma nema yake gagara. Da Allah gwamnati ta shiga lamarin mu, mutane ana cikin matsanancin hali. Da Allah.
Wani lokacin sai kai gurasa ɗan talla ma ya ɗauka ya riƙe maka kuɗi saboda shi ma bai siyar ba. Ta yi tsada, komai na rayuwa ya yi tsada. Dan Allah gwamnati da waɗanda duk suke da hannu a cikin wannan abu, dan Allah a kawo mana ɗauki, a taimaka a sauƙaƙa mana Abubuwa muna cikin wani irin yanayi.
So aka ce za ku tafi hutu, ba ku ganin yadda halin za a shiga?
Mafi yawa daga cikin mu wallahi zawarawa ne, muna da yara, wasu marayu ne. Da shi muke biyan kuɗin makaranta, da shi muke ciyarwa, da shi muke shayarwa, ba mu da mataimaki sai Allah. Gwamnati ta shiga cikin maganar nan da 'yan kasuwa waɗanda suke da farashi a hannunsu a saisaita mana farashin abubuwa. Ba ma iya fulawa kadai ba, komai na rayuwa ya ƙaru. Duk abin da ka siya yau, gobe an ka koma za ka tarar an ƙara masa kuɗi. Wannan rayuwar ta ne mana wahala, abin da za mu ci mu sha mu da yaranmu yana nema ya zama
Idan kuka daina yin gurasa, ba ku tunanin akwai halin da za a shiga?
Mu gaskiya an muka daina gurasa ba mu da wani abu da muka iya. Mu ita muka gada, kuma ita muke yi, kuma da ita muke ci, da ita muke sha. Don haka ba.